Su za su daina shi, sai su ce to biɗa muke yi, su sun daina biɗa. Ashe su da kansu ma sun yadda ba biɗa ba ne, su kawai sun wurgo ne don su ja hankali, su raba muku abin nan hankalinku daga can ya shiga nan.
Suna kafa hujja da shi ne wai abu sun su yi huɗu ba.
Na farko kenan, za mu zo nan. Na biyu, an yi alaƙa, akwai wata alaƙa tsakanin sallan magarba da karatun? Akwai wata alaƙa?
Har ma an sha haɗa sallah mu ci gaba da karatu.
Yawwa, wani lokaci za ma a haɗa mu karatunmu. Don haka babu alaƙa. Firi huɗu ba akwai alaƙa da juma'a? Akwai mana. Sunan ma ibadan kenan. Firi khutbatul juma'a. A fara gabatar da shi kafin hudubar juma'a. Shi ba a yin shi sai ran juma'a. Shi firi huɗu ba. Inda tun da kayi tambayi cewa su suna alakanta shi ne da firi huɗu ba. To mu je a haka. Sallar magarba ba ta da alaka da karatun bai da alaka da wannan. Wata ran ana yin shi bayan la'asar, wata ran ana yin shi bayan subahi, wata kamar yanzu muna yin shi bayan subahi ne. Yanzu karatun da muke bayan asuba muke yi. Fure huɗu ba ana canza mata lokaci. A ce a mun yi wannan karatun fure huɗu ba jiya da jiya da sallar subahi, don haka yau ba sai an sake ba. Kaga kenan wannan da alaka, wannan ba alaka. Don haka ba zai haɗu ba. Wancan an mishi wuri yana da alaka da juma'a, wannan kuma ba a mai wuri ba, bai da alaka da juma'a, illa kawai lokacin jama'a. Lokacin jama'a za a duba wanne ne suke da lokaci. Magariba ne ake da lokaci, subahi ne ake da lokaci, azahar ne, la'asar ne, bayan isha'i ne, gwargwadon lokacin da muke da shi sai mu haɗu. Abu na uku, wannan salaf sun yi shi kuma wancan salaf ba su yi ba. Don haka kaga ko ta ina suka rabe ba zai haɗu ba. Ka duba ma tarihin al-Imam Ahmad, har da lokuta da ranakun karatu, da karatun da yake yi da wanda yake yi bayan la'asar, da wanda shi tsayayyen lokaci ya ware. To su Imam Malik da suke karatun nan sun karantar da mawaɗa da sauransu, wanda su Imam Shafi suke ai a masallaci ne. Su ma ɗin ai a wani lokaci ne tsayayye, duk lokaci kaza in ka so zaka same su a nan suna ba da karatu. Wannan a babin makaranta ne ba, ba a babin ibada ne na sallah ba. Don haka kaga abu ne to ta ina kiyasin daban-daban yake, kiyasin bai haɗuwa ko ta ina. Da waɗannan ma dalilan guda uku kawai. Ni ina sha'awar mu samu marubuta su zauna su rubuta waɗannan abubuwan su yada, don mutane su iya gane kafafuwan bid'a. Shi yasa nake so mu yi wannan littafin ko mu riƙa duba shi. Al-i'tisam ba al-i'tisam ba, na'am, al-i'tisam na Imam Shatibi. Al-i'tisam, saboda ya koya maka kafafuwan gane biɗa. Da malamai da yawa da suka yi mai sharhohi ko wasu suka yi nasu rubutun wanda shi ma karɓaɓɓe ne. To wannan dai ya ce ko bawa aka samu ku, fa innahu man yashafikum minkum sayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. Wasiyan manzon Allah ne ya ce ku kama sunnan nan kan kam, in an muku sharri kar ku saki, in an muku batanci kar ku saki, in an yi ƙarya kar ku saki, in an canza muku magana, in an yi gulman ku kar ku saki, in ana taɓa kada ku saki, in kun saki fa innaka idhan mithluhu. Wa iyyakum wal muhdathatul umur. Manzo Allah bai shiru ba nan dai sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ka shaidanka da duk bakon abu da za a kirkiro maka a addinin nan, duk abin da ba su yi ba wancan zamanin aka kirkiro maka nan, ka ce la muhdathat muhdathat, fa inna kulla muhdathatin biɗa, duk wani abu da aka kirkiro biɗa ne. Wa qala Abu Asim marra, Abu Asim wani lokaci cewa yake wa iyyakum muhdathatul umur, a wata ruwan sai ce kuma ka shaidun ku da duk abin da aka kirkiro, fa inna kulla bid'atin dalala, domin duk wani abu da aka kirkiro bata ne. Akhrajahu Ahmad cikin Musnad da Abu Dawuda da Tirmizi cikin Sunan, Darimi ma cikin Sunan, Ibn Majah ma ya ruwaito cikin Sunan. Wa qala Shaykh Salih al-Fawzan kullu man khalafa jama'ata ahli sunnati fa huwa dalun. Yace Dukkan wanda ya saba ma jama'ar Ahlus sunna batacce ne. Ma indana illa jama'a wahida. Kun ji magana, ai mun yi wannan da ku a cikin ajuyi ba ko? Ba mu da wasu jama'a sai jama'a guda ɗaya, hum Ahlus sunnati wal jama'a, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Wa ma khalafa hadhihi al jama'a fa huwa mukhalifun li manhajir rasul sallallahu alaihi wasallam. Da wanda ya saba ma jama'an nan ya saba manhajin manzon Allah. Wa kullu man khalafa Ahlus sunnati wal jama'a fa huwa min ahli al ahwa'i. Duk wanda ya saba manhajin Ahlus sunna, ya saba ma Ahlus sunna, ya shiga cikin manhajin yan son zuciya. Ko kula, ko a mas'ala ɗaya ka saba, ka shiga manhajin yan son zuciya. Amma gyara shine asali, in ka kibi ka tabbata. Wal mukhalafat takhtalifu fil hukmi bit tadlil aw at takfir. Sabanin da zaka yi na Ahlus sunna sun sassaba a hukuncin su, ko dai a ce ma mutum dalun, ko a ce mishi ma ya kai ga takfiri. Amma mun ji dawabit na takfiri, akwai dawabit da malamai suke yi, babu tilasci ba kaza. Shi yasa mu ba yan takfiri ba ne kai tsaye. An yi gidan giya a garin nan, ya halatta haram, fa huwa kafir. Wannan bataccen kiyasi ne, ba a yin hukunci haka. Kullum ina gaya muku, to yayi gidan, ya bar gidan giya ba shine abin nan ba, amma dai a ƙarshen gwamnatin shi an ba da lasisi ana giya. To dan giya tana haram ko? To ku gaya mini, kallon mata a TV halal ne? Ashe shi ma haram ne kenan. A na ga gidan shi yana kallon labaran duniya, an nuno mata suna rawa, ya halatta haram, fa huwa kafir. Zai yi
Mai kaulasan kenan.
Mai kaulasan kenan. To shine misalin nan da suke ma shugabanni. Na ji wani lokacin ina Misira da kunne na, wannan ba wani ne wasila tsakaninmu ba, ni wucewa ma na fito yi daga wani majalisin karatu, amma wallahi na kasa daurewa. Ni lokacin na ce ne sai na je na ga wannan, duk da ma ka daɗa ƙara kilomita 1 daga gare shi ya fi alheri. Muhammad ɗan abin nan Abdul Maqsud ɗin nan, wani muhaddisin su, wannan yaron nan da yake surutu a nan unguwar Rimi, wani ruɗaɗɗe da ba za ka san aƙidar shi ba, mumayyi, aƙidar shi mumayyi'a ne, aƙida ce mumayyi'a. A lokacin na gan shi wai can za su je za a fara karatun kusan Abi Dawud, wai duk Misra ba muhaddisi kamar shi ne. Dariya na ce ta ya ɗauko wani abokin shi don yana unguwar Rimin ne, wai can za su. Shi yasa har yau a aƙidan mumayyi'a suke, ba za ka taɓa ganin su da salafiya ba, nesa suke da salafiya, amma sai su tafi su ta surutu a unguwa. Ba salafiyun ba ne, in gaya muku gaskiyar magana. Irin wannan hayaniya suke bi. Ba shi ne wannan ɗan abin nan Abdulmaksud ɗin yake cewa a fito a yi itikafi a filin zanga-zanga ba? Wai wani itikafi za ka je cikin Ramadan ba? Goman ƙarshe. Ba wani itikafi da za ka je, ka zo nan filin Rabi'a Al'adawiya nan, wani wuri ne haka santan taruwa, a nan za a yi itikafi kowa da iyalin shi su. Shugaban ƙasa kuma da yake ya fi su zafin kai, ya ce duk wanda ya zo ko zai kawar da shi daga ban ƙasa. Suka ce sai sun zo, kaji sai ka ce wahayi daga Allah. Suka ɓatar da mutane, sai yanzu da suka ga wuta ta wuta sai suka dawo wai suna nadama. A yanzu nadama wai suke yi yanzu, bayan kun kakkashe mutane, kun wahalar, an muku nasiha, kun zazzagi malaman sunna, kun ce a ƙyale su, la ilma indahu, kun kawo hadisai marjuhai, ba hadisai ba kai, fatawoyi marjuhai, kun ce za ku yi hukunci da su. Sai yanzu kuka gane kuskuren ku bayan kun kakkashe, kamar yadda mu ma namu nan suka iza mutane aka kakkashe su, yanzu suka noke je jakar magora ana ta buga-buga. Allah ka tsare mu daga irin wannan, an zama da ran mutum ba komai ba. To shine yake ta bayani, shugaban ƙasar su arne ne dan akwai gidan giya a wuri kaza, ya kafirta. Haji hukunci mana. In akwai laifi, ka shiga gidan wani kaga ana kallon Hausa fim, shikenan kaga arni.
Saboda ya halatta haram mana. Halatta haram ba kafirci ba ne? To wannan hukuncin zai yiwu? Ana kallon Nigerian film ma ya fi muni. Shikenan, wannan halal ne, kai ka halatta shi a gidanka, kana da iko a cikin gidanka, kuma ka je ka halatta matanka na kallo. A wani arni ne. Wannan hukuncin ba zai yiwu ba, yan uwa. In shugaban ƙasa akwai gidan giya a garin shi, ko kuma a ce Fahad ko wani ne ko Abdallah ko Sarki Salmanu, akwai bankin riba a Jidda ko Riyadh, haka sukan ce, don haka su sun halatta haram, arna ne. Wa Allah nuna zai al'amura ahlahu yana tattare da abubuwa da ya kai yanzu baka san yanzu wani shugaban ƙasan garin arna da yake ta wani bankaura yana shirme a duniya, arnan ma dariya suke mai saboda sun ga sakar. Ya hana wasu ƙasashe wai don suna wani addini musulmi ba za su shiga ƙasar shi ba. Gaba ɗaya dariya suke mai cewa to kai 'yan ƙasarka ba sa yawo, duk 'yan ƙasarka a cikin ƙasar suke zaune, ba zai yiwu ba. Akwai wasu irin dole dole ba yadda ka iya, sai ka ƙyale don naka. To haka nan yakan shigo wani lokaci a irin waɗannan bankuna ba yadda suka iya, saboda waɗansu abubuwa. Ba wai ina cewa ne a yi daidai ne ba, amma yana cewa bai kai ga kafirta mutum ba.
Ga cinikin man fetur ma na duniya duniya ɗin nan kan shi ya sa.
Abubuwan da yawa, alakan ƙasa da ƙasa, abin da yawa, da kasuwanci da komai da ake yi tsakani yana lazumta wasu abubuwa da suka bujiro. Ala ayyi halin dai waɗannan masu kafirtawa haɗari ne ƙwarai. Lokaci ne haka rayuwa take tafiya malam, kamar yanzu muka fara. Ina ne muka tsaya? Bari dai mu samu wurin tsayawa da insha Allah. Ina ne?
Illa jama'a wahida.
Na'am, ya ce mu ba mu da wasu jama'a sai jama'a guda ɗaya. Fa kullu man khalafa a mun yi wannan.
Sama can sama, hum ahlus sunnati wal jama'a.
Na'am, mun yi wannan. Ay hum ahlus sunnati wal jama'a wal jama'atu wa ma khalafa hadhihi al jama'a fa huwa mukhalifun li manhajir rasul. Duk wanda ya saba ma jama'an nan mai saba manhajin manzon Allah ne. Wa kullu man khalafa ahlus sunnati wal jama'a, duk wanda ya saba ma ahlus sunnati wal jama'a, fa huwa min ahli al ahwa, ya shiga cikin mutanen son zuciya. Wal mukhalafa takhtalifu fil hukmi bit tadlil aw at takfir hasbi. Wato wannan ne muka tsaya nan ne gaba. Wato su kalafawa, sabanin da ake yi yana karkasuwa mataki-mataki ne. Wasu a ce tadlil, za a yi maganan sun ɓace ne. Wasu takfir, za a ce wannan kafirci suka zo da shi. Hasbu kibarha wa sighraha wa bu'daha wa qurbiha min alhaq, gwargwadon girman matsalar da gwargwadon kankantanta da gwargwadon nisanta da gwargwadon kusancinta min alhaqi, daga gaskiya, ta nan ake awo. Don haka ya babbanta akan usul ne ka saba, akan furu ne ka saba. In mun tafi akan haka, akan kuma mas'ala ce ta aqida da dukkan an yi ittifaki kai, ko ba mas'ala ce da duk an yi ittifaki kai ba, wata mas'ala ce wacce take ta bujiro da take ɗaukan fuska biyu, duka ana kula da wannan. Shi yasa dole mu na buƙatar mujtahidai. Wa kullu man khalafa ahlus sunna, wa kullu man khalafa ahlus sunnati wal jamaa, duk wanda ya saba ma ahlus sunnati wal jamaa, mimman yantasibu ila al islam fi da'awa, cikin waɗanda suke nasabta kansu cikin da'awar musulunci, aw fil aqida, ko cikin aqida, aw fi shay'in min usulil imani, ko wani abu daga cikin usulil imani, fa innahu yadkhulu fil 72 firqa. In sabanin naka ya kai ga usulul iman, ku kula, ko wani abu wanda yake na cikin aƙida tsayayye, to wannan yana shiga cikin ƙungiyar nan 72. Dole a gyara aƙida jama'a, dole. Ta nan ake gane ahlus sunna, fara da'awarsu da aƙida ne da gyaran tauhidi. Wa yashmiluhu wa'id, wato wannan cewa zai shiga wuta ɗin nan duk ya shiga, ya tattara da shi ciki. Wa yakunu lahu min adh-dhammi wal uquba bi qadri mukhalafatihi, uquba da zargin da za a mai gwargwadon yadda ya saba, gwargwadon yadda abin zai bi shi. Cikin Ajubatul Mufida aka yi wannan. Wa na bi Umayya Aljumahi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala min ashrat as-sa'a an yultamasa al-ilm inda al-asaghir. Yana daga cikin.